والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da nawa kenan ga wata yau? 14 na 14 ga watan Safar a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 29 ga watan 5 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 11. Idan ba manta ba, muna cikin babu sabari. Hadisin da muka tsaya a kansa na ƙarshe, hadisin da yake magana dangane da abin da ya faru ga ɗan Ummu Sulaim, wato matar Abu Talha. An gane ku? Yau kuma za mu tashi hadisin Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: laysa ash-shadidu bis-sur'a, إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare yarda a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: laysa shadidu bisur'ati, ba jarumi ba ne ba bisur'ati, wato bai zama jarumi ba wanda ya zanto mai yawan kayar da jama'a idan an zo fagen kokowa. Ba shine jarumi ba, ba shine barde ba. Innama shadidu, sanadin jarumi barde, allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda yake iya mallakar zuciyarsa lokacin fushi. As-sur'a mai yawan kayan da mutane, dan haka ya ce wa sur'atu bi dhammi sad wa fathi ra, idan kai wa sadun dhamma su, kai wa ra'un fataha sura'a. Wa asluhu inda al-arabi man yasra'u an-nas kathira. Asalin as-sura'a a larabci shine wanda yake yawan kayar da jama'a idan an zo fagen kokowa. To annabi ce wannan ba shine jarumi ba. Ash-shadidu a nan bi ma'ana ash-shuja, jarumi ko mai jarunta. Ba kowa ne mai jarunta ba sai mutumin da ke iya mallakar zuciyarsa lokacin da yake cikin fushi. Wato kenan a fakaice annabi sallallahu alaihi wa sallama na nuna yabo ga mutumin da yake iya mallakar zuciyarsa idan yana cikin fushi. An gane ko? Wa an Sulaiman bin Surad radiyallahu anhu قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ورجلان يستبان، وأحدهما قد احمر وجهه وانتفخت أوداجه، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذهب عنه ما يجد. فقالوا له: إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sulaiman ibn Surad al-Khuzai, Allah shi kare, radiyallahu anhu, Allah shi kare da gare shi. Qala, shi Sulaiman ibn Surad yake cewa: kuntu jalisan ma'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance ina zaune tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa rajulani yastabbani, ga kuma waɗansu mutane guda biyu can a gefe ɗaya, yastabbani, suna zagin juna. Kad ihmarra wa ahaduhuma kad ihmarra wajhu, ɗaya daga cikin su fuskarsa ta riga ta yi ja saboda yana cikin fushi da damuwa. Wantafakhat awdaju, jijiyoyin wuyansa duk sun kukumbura, sun farfito, sun yi rudu-rudu da su. Al-audad jam'i ne na wadad. Alwadaju a larabci shine jijiya ɗaya cikin jijiyoyin wuya. Waɗansu kuma suna cewa a'a, alwadad guda biyu ne a wuyan mutum, su ne manya-manyan jijiyoyi guda biyu, ɗaya daga nan daura da dama, ɗaya daga nan daura da hagu, wanda tsakiyar su ga ramin nan wanda yake ƙarshen wuyanka daga ƙasa kusa da mahaɗin ƙirji. To jijiyar da ke nan da wanda ke nan, wannan tanan wadad, wannan tanan wadad. To idan haka ne ai guda biyu ne, ba za su zanto an yi musu jami'i ba a ce audat, da sai dai a ce alwadajani kenan guda biyu, tunda su jami'i a larabci na farawa daga uku zuwa abin da ya sama, ko dai ya zama mufrad ko musanna ko jam. A sauran yaruka ne jami'i ke farawa daga biyu zuwa abin da ya sama, amma a larabci dole sai an kai uku.
To ya za a ce audaj ga abin da bai kai uku ba? Da haka dai abin da wannan ke nunawa shine wato zance mafi inganci audaj din shine dukkan jijiyoyin da ke wuya. An gane ko? Wannan mutum yana cikin fushi ta yadda wuyansa ya wato fuskarsa ta yi ja, sannan kuma jijiyoyin wuyansa duk sun kunkumbura. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce inni la a'lamu kalimatan, wallahi ni ina sane da wata kalima, law qalaha la zahaba anhu ma yajid, da zai furta ta ya faɗe ta, da duk abin da yake ji ɗin nan na fushi da ya tafi ya bashi. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zahaba anhu ma yajid, to lalle abin da yake ji na damuwa ɗin nan da ya tafi ya bar shi. Fa qalu lahu, sai suka je suka ce da wannan mutum, sahabbai kenan, annabi ya faɗi maganar mutumin bai ji ba. Da sahabbai suka ji sai suka garzaya suka ce da wannan bawan Allah, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala ta'awudh billahi minash shaitanir rajim, annabi ya ce kai ta'awudh. To a nan gurin sai masu ruwaya suka daga da hadisin ba su faɗa mana ba yayi bai yi ba, saƙon dai da hadisin ke isarwa, fushi idan yayi yawa na sa hatta fuskar mutum ta yi ja, haka ne ko launin mutum ya canja, kuma jijiyoyin wuya su kumbura. Dukkan wannan damuwa da mutum zai samu, menene maganin ta da shari'a ta maka tanadi? Faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ashe yana daga cikin abin da zai sa ka yin haƙuri lokacin da kake cikin tsananin fushi shine isti'aza, don shi galibi fushi daga shaitan ne. Wato shi fushi iri biyu ne, akwai fushi domin Allah, akwai fushi wanda yake ba domin Allah ba. Fushi domin Allah, wani ya faɗa wa musulunci abin da yake ba daɗi, ko ya faɗi bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko ya yi izgili ga wani hukunci cikin hukunce hukuncen Allah, ko ka ga yana cikin sako ko bid'a ko shirka, sakamakon haka sai ranka ya ɓaci, ka damu saboda halin da wannan bawan Allah yake ciki na sabawa Allah, na kaucewa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fushi a irin wannan hali ba daga shaitan ba ne ba, irin wannan fushin abun yabo ne, ana so ma mutum ya rinka yin sa, kuma alama ne ma na imani ga kana da wannan fushin. Amma matuƙar za ka wuce yan barasa suna shan giya baka damu ba, da su sha da kan su sha kai duk baka damu ba, ba abin da ya dame ko da baka sha dai kai baka sha kuma dole sai an daina sha. Ka wuce masu zina suna yi baka damu ba, za a buɗe gidan giya a garin ku baka damu ba, za a buɗe gidan karuwai a unguwarka duk baka damu ba. To wannan ba ka yin fushi, ba ka yin gizo idan an saba ma Allah, to wannan alama ce ta raunin imani a cikin zuciyar mutum. In mutum bai sake ba, a hankali wata rana ma za a nemi imani a rasa a zuciyarsa. Manzon Allah yake cewa dukkan wanda ya ga munkari ya hana shi da me? Da hannunsa, idan ba zai iya ba fa ya hana da baki, idan bai sami iko ba fa ya da zuci. Sai ya ce wa laysa zalika aw wa ya ce inna zalika adhaful iman wa zalika adhaful iman. Wato wannan shine mafi ƙarshen darajar imani, kin abun a zuci fa. Ƙarshen darajar imani kenan, daga ita sai babu. Yayin da babu ki a zuci, to walaysa wara zalika habbatu khardalin min al-iman, kamar yadda wani hadisin ya nuna. Ko da gwargwadon nauyin ƙwayar komayya babu na imani a zuciyarka, in dai har ana saba Allah baka damuwa a zuci. Ana zalunci, ana sabo, ana bid'a, ana shirka, ana fajirci, kai baka yi amma kuma baka damu ba dan ajiya ya yi. To wannan alama ce ta babu imani ta tare da kai. Ki a zucin fa wanda baka hana ba shine daraja ta ƙarshe ta imani. Kamata ya kamata kamata ya hana, kamata ya ka faɗa da baka, kamata ya ka ɗauki mataki. Kaddara ga wani gida ana sayar da giya, ga wani gida da karuwai a ciki, ka hana an gidi, sai ka je ka samu mai gidan, za a sayar da gidan naira 800,000, kace na saya naira miliyan 1, na saya miliyan 1 da 200,000, ka saya ka sa ƴan haya masu matan aure, ka kai jihadi. Ka saya ka rushe ka mai da ta makarantar islamiyya, ballantana masallaci na kamsa salawat. To ai wannan ƙarshen jihadi da zaka iya kenan a wannan zamanin da musulmai suka kasa ɗaukin takobi. Kayi abin da ake buƙata kenan. Ka damu ne, wato har damuwar ta sa ka ga ya kamata ka rage yawan wannan gidajen. Dan Allah ina masu arziki, duk wannan hanyoyi na jihadi ga sunan wurin. Ta malam ba ta wuce amin, sai dai sai Allah ya ce annabi ya ce yayi shiru, sauran kuma ku za ku karasa.
Allah shi mana gaman katar. Dan haka dai abin da ake buƙata ga mummuni dan yayi fushi wajen yayin da ake sako, to wannan fushin abin yabo ne. Amma wani fushi ne wanda shari'a ba ta so? Kai fushi dan an yi maka ba daidai ba. To wannan fushi shine shari'a ba ta so. Shine wanda annabi ke cewa la taghdab, kamar yadda hadisin zai zo nan gaba. An yi maka wani abu ba daidai ba, an yi maka kuskure, yaron gida ya maka kuskure, matarka ta yi maka kuskure, makocinka, wani abokinka, aminanka ya maka kuskure, to ka ɗauki fushi ka jijiyoyinka duk su yi riɗa riɗa a kawai da an yi maka ba daidai ba, sai ka tuna kai a wannan yinin su nawa ka saba wa Allah. Inda a ce damuwa ake damuwa da dole sai an ɗauki mataki, to kai ma yadda Allah ya ɗauki mataki a kanka da yanzu baka ne. To idan ka tuna wannan sai ka yafe, sai ka yi rangwame. Duk abin da za a yi wanda yake na ya shafi gangan jikinka aka yi maka, to ana son ka zanto mai haƙuri da juriya. Amma abin da ya shafi addinin musulunci a nan babu haƙuri. Duk abin da kaiwa annabi na shi kaiwa zai iya jurewa, amma abin da ya shafi addinin musulunci annabi baya iya juriya kai, sai ya nuna fushinsa sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? To da haka ga sai irin wannan fushin da ake neman ka yi isti'aza a kansa shine ne fushi da za a yi maka wanda kai aka yi wa wani abu ba daidai ba. Amma fushi dan saboda addinin musulunci wannan ayi ibada ne, so ake ka rinka yi ma. فقالوا له إن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حديث متفق عليه، بخاري ومسلم سكر. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله سبحانه وتعالى على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين ما شاء. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. An karbo hadisi daga Mu'az ibn Anas, ba Mu'az ibn Jabal ba kenan, Mu'az ibn Anas al-Khuzai kenan wannan, radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, man kazama ghaizan, wanda duk ya koye fushi, wa huwa qadirun ala an yunfizahu, alhalin yana da ikon zartar da shi, amma sai ya koye bai yi wani abu akai ba, da Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji zai kira shi ranar tashin kiyama, ala ru'usul khalaiqi, a bisa ga gaban dukkan halittu. Ru'usul khalaiq kenan, ru'us jam'i na ra'as. Idan an ce ala ru'usihim bi ma'ana lokacin kowa na, hatta yukhayyirahu, har sai Allah ya bashi zabi, ya zaba ya darje, min al-hur al-ain, cikin hur al-ain ma sha'a, irin abin da ya so, ya zaɓi wanda ya ga dama. Wannan shine falalar wanda ya koye fushi alhalin yana da ikon zartaswa. Ku gane, wanda ya koye fushi alhalin yana da ikon zartaswa. Dan shi fushi matakansa iri uku ne dangane da wanda ya fusata ka din. Kila wanda ya fusata ka, ka fi karfinsa, ka iya ɗaukar mataki inda kana so, sai ka jure. Kaga kina abun bai gagare ka ba ɗaukar matakin, sai ka jure. To kaga wannan babbar daraja ce. Ta iya wa sa'anka ne, kila ka ɗauki mataki, a cikin matakin na akwai riba ko faɗo, ba tabbas, sai ka jure baka ɗauki mataki ba. Kaga wannan bai kai wancan ba. To ta iya yi wa wanda ya maka ba daidai ɗin nan ba ya fi ƙarfin ka, ko ta ka ce za ka rama ma, sai dai ka rame, in ji Bahaushe. Za ka je ramawa ne ka rame, ƙarshe ba za ka iya cin nasara ba, sai ka jure. Ai ko ba a faɗa ba, kowa san wannan matakan daban-daban ne. Dan haka annabi da wa yake magana cikin hadisi? Da na farko ko na tsakiya ko na ƙarshe? Na farko. Dan ya ce man kazama ghaizan, wanda ya ɓoye fushi, wa huwa qadirun ala an yunfizahu, yana da ikon zartar da shi inda zai ɗauki mataki ɗin, amma sai ya danne fushin. Da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai kira shi a farfajiyar kiyama, ya wane, ala ru'usul khalaiq, akan idan dukkanin halittu suna ji suna gani, yawmal qiyama, hatta yukhayyirahu, har sai Allah ya bashi zabi, min al-hur al-ain. Al-hur jam'i ne na al-hawra. Idan an ce al-hawra, matar da take da idan da farin sa fat, bakin kuma kirin.
An gane ku? Al'in jam'i ne na al'aina'u. Al'aina'u ko mata da take da manyan ido, wato gashi idan babba, sannan kuma gashi farinsa ya kai matuƙa wajen fari, bakin kuma ya kai matuƙa wajen baki. To kaga ai ƙarshen kyau idan aka tsaya a nan gurin ba sai an faɗi sauran komai ba, duk an isar maka da ƙarshen sako kenan na kyau. To wannan matar sadakinta shine koye fushi. Sadakinta shine koye fushi, irin fushin da zaka iya zartar da hukunci a kai. Matarka ta yi maka ba daidai ba, idan ka yi haƙuri ka daure, a halin za ka yi ɗaukan mataki sai ka jure, to sadaki ka biya na matar da ta fita. Ɗanka ya maka ba daidai ba, makwabcinka, mai gadinka, yaron gidanka, direbanka, ko ma wane ne abokin mu'amala wanda yake kafa ƙarfinsa ta yadda in ka ga dama za ka zartas, amma sai ka jure. Lafiya ta kira shi kai masa kace kaga wanda bai kamata kai kaza ba, ya kamata kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Abinda kai bai dace ba sai ka jure ba tare da ka ɗauki mataki na kora ko yanke albashi ko sallama ko na makamancin haka ko fasa wani alheri da ka saba yi ba. Ka sa ko wanda idan ka bashi haushi ko da bai nuna maka ba za ka gani idan an zo zakka. Za ka yadda inda ana baka curi mai yawa sai a ɗan rage, kaga alamar ana fushi da kai kenan. Wannan alheri da ake ma matar ka ta haihu, wata matsala ta taso maka, duk sai a ɗauke maka wuta, amma baki salamu alaikum za a gaggaisa da kai. To kaga wannan bai huce ba gaskiya, san san bai huce ba. Lokacin da Abubakar ya fushi ya ɗauki irin wannan matakin, a yi lokacin da Mistah ya tofa albarkacin bakinsa dangane da zargin Aisha da aka yi cewa ta yi zina. Yayin da Allah ya saukar da ayoyi cikin suratul Nur ya wanke Aisha ta cewa ba ta yi zina ba, kuma duk wanda suka zarge ta ga hukuncin su, shi Allah zai tawalla kibrahu minhu lahu azabun azim. Sai Abubakar ya ce da Mistah, to tunda kage kai ka shiga cikin waɗanda suka wa ya ta kage kaya da jita jita, duk wani alkhairi da nake baka na hana daga yau. Ya ba shi jari ya ce zai ƙwace, kuma daga yau ba zai sake ba shi komai ba. Har rantsuwa ya yi tashi cewa daga yau na daina maka alheri tun da kai mun ba daidai ba cikin lamarin, ka ci zarafin iyalina, ka ci zarafin ƴata. Sai Allah ya saukar da aya ya ladabtar da Abubakar: wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ma'abuta yalwa da falla cikin ku, ka duba ga kada yalwa shi baya da komai, ga kada falala a kansa, kai kake da falala a kansa, kai ne uban gidansa, shine yaron gida. To me kuma idan ma wai ka masa wani abu, wace gwaninta kai, wani tarihi za a rubuta dan ka zalunci yaron gida ko ka daina masa alkhairi? Dama ba a san shi ba, ka daina masa alheri, wani tarihi ka je? Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati, ma'abuta falla da yalwar dukiya kada su yi rantsuwa an yi utu ulil qurba wal masakin wal muhajirina, cewa daga yau ba za su ƙara bayar da kyauta ba ko wani karamci ko kyautayi ga ulul qurba dangi na kusa, wal muhajirina, ulul qurba wal masakin ko miskinai, wal muhajirina ko masu hijira, su ce wai daga yau ba za su ƙara ba su alkhairi ba, wal muhajirina fi sabilillah. Allah ce wal ya'fu wal yasfahu, idan ma an taka musu ko an zubar musu, su yi rangwame, su yi afuwa mana. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku? Sayyidina Abubakar ce wallahi muna so Allah ya gafarta mana, wallahi muna so Allah ya gafarta mana. Ikrawa Mistah ya bashi abin da yake. Wannan shi da ladabtuwa da ayoyin Alqur'ani mai kyau. Duk yadda ka kai matsayi, ka tuna kai bawa kake ga Allah kafin ka zama wannan matsayin. Da haka da ka zama wannan matsayin ko baka fita daga kasancewar ka bawa ga Allah ba. To bawa na gaske game da Ubangiji shine mai bin Allah cikin abin da ya ce, mai hannuwa daga abin da Allah ya hane shi. Allah shi ba mu ikon tabbakawa. To wannan shine ɓoye fushi. Duk wanda ya wannan ga irin arzikin da Allah madaukakin sarki zai bashi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam awsini. Qala la taghdab. Faraddada miraran qala la taghdab. Rawahu al-Bukhari. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce wani mutum ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ausni, yi mun wasiya, faɗa mun wata magana da za ta amfane ni a rayuwata, shine wasiya. Kana ya ce da shi la taghdab, kada kai fushi. Faraddada miraran, sai mutumin ne ya sake mayar da maganar sa cewa ya mun wasiya.
Yi mun wasiya adadi mai yawa. Qala, annabi kuma yana ƙara maimaita maganarsa cewa la taghdab, kada kai fushi. To me ma'anar kar kai fushi? Eh, yana yi maka abu ka yafe, shine ma'anar kar kai fushi. Ma'ana kar ka zartar da hukunci sakamakon mai fushi. Dan fushi ba za ka iya hana kanka yin fushi ba, dan al'ada ɗabi'a ce da aka ɗabi'antar da ɗan adam, wani abu ya zo saka farin ciki, wani abu ya zo saka mai fushi. Ashe annabi ba fushi ke hana ka ba, dan ba wanda zai iya isa hana ka fushi a duniya. Amma me ake hana ka yi? Ɗaukan mataki sakamakon yin mai fushi. To shi annabi yake nufi. Dan fushi ɗabi'a ce, gariza ce insaniya, jubilal insanu alai, an riga an ɗabi'antar da ɗan adam bisa ga fushi. Idan abu ya zo mai faranta rai yayi, mai bakanta rai yayi, ka ce kar ka yi, kamar za ka fitar da shi daga cikin ɗabi'ar da an halicce shi a kai ne, wanda ba wanda zai iya zuwa. Ya zama to min babu takalifi ma la yutaq. Ashe ko wannan ba shi annabi ke nufi ba. Ma'ana kar ka yi aiki da fushi, ma'ana kar ka ɗauki mataki sakamakon fushi. Duk hukunci da za ka ɗauka cikin fushi sai ka ga daga baya za ka yi nadama a kansa. To shine aka ce wannan yana cikin jawami'ul kalim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jawami'ul kalim, tararrun kalmomi waɗanda aka tara ma annabi, kalma ɗaya ko jumla ɗaya wanda in za a fasa ta sai ta ƙunshi ma'anar jumloli masu tarin yawa. Littafi guda suka ce ko yanzu a nan gurin ga gajeren misali, la taghdab, kada kai fushi. Domin fushi za a iya yiwa matakin da za ka ɗauka game da abin da fushi ke haifarwa, akwai na zuci, akwai na harshe, akwai na gabbai, kuma dukkanin su sai ka ga akwai munanan ababai da fushi ke haifarwa din. Daga cikin dangin abin da fushi ke haifarwa na zuci, wato shine na farko dai, wato ainihin yana haifar da hasada, yana haifar da mai girman kai, yana haifar da jijji da kai, yana haifar da jin izza. Dukkan waɗannan fushi idan ya tsanani ke haifar da su. Sai ka ce ai na isa, bari in yi kaza, a ba da haƙuri ka ce sam ba haka ba ne ba. To waɗannan ababen waɗansu ayyukan zuciya ne, da girman kai ɗin da hasada ɗin da jijji da kai ababai ne na zuciya. Sannan yana iya haifar da abu na harshe, shine zagi da faɗin baƙar magana. Kaga waɗansu dangin kurakurai ne da harshe ke yi, fushi kuma ya haifar da su. Sannan yakan iya haifar da abu na gabbai, shine ka ɗaga hannunka kila har ka kai ga yin duka, kila har mutum ya kai ga yin kisan kai. An gane ko? Ko ya ta'addanci ga wani a wani lokacin yi wa kansa ta'addanci. Kai ko da fushi ya fushi wani lokacin zaka daki ɗanka, ɗan da bayan ka jinjina kayan lakaɗa masa duka, ka yi masa jina-jina, kuma kai ne zaka zo ka kashe kuɗi kana jiyarsa. Bayan fushi ya kauce kuma ka zo kana jin tausayinsa. Wani malami yana huɗu ba yake ba da labarin abin nan a Saudiya ne yake ba da labarin wani uba da ya fushi. Ɗansa da yau ya yi laifi, gobe ya yi laifi, jibi ya yi laifi, rannan ya kular da shi. Sabon gida ya yi, ya shirya komai za a tashi a tare, har da fulawoyi da menene da menene. To yana da wani fitinannen yaro kamar kifritu. Yaron ne ya ɗauki almakashi ya bi fulawoyin da ya rinka datsa su ɗaya bayan ɗaya kafin uban ya dawo daga hutu. A ranar farko fitan tarewa a gida, yana dawowa ya rasa abin da ya masa daɗi, sai kama yaron sai ya ɗaure shi da igiya, ya ɗaure hannunsa irin ɗaurin butan malamin nan, ya kulle shi a ɗaki. Yaron ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka har ya gaji, ka har ya daina kuka ya shiru. Sai tausayi ya kama uban sai ya kunce. Da ya kunce shi sai hannayen suka ki rabuwa da juna, saboda jini ya riga ya taru, ya daina ma zirga-zirga a jikinsa. A ce lokacin da ya riga ya ɗaure shi ɗin nan har akwai inda ya ji masa ciwo kuma wata ƙwayar cuta ta shiga. Yana kai shi asibiti, da likita ya auna ya gani ya ce to dole sai an yanke hannayen, dan idan aka yi minti 30 ko nan da minti 40 in ba a yanke ba, cutar za ta bayi zuwa ga jiki har ya kai ga mutuwa. Ya tabbatar masa a rubuce. Dama irin wannan in za su yi a asibiti zuwa sai da suke za su rubuta kuma ka sa hannu ka yadda a yanke hannu. Ba yadda ya iya haka ya sa hannu aka yanke hannun yaron nasa guda. Bayan yaron ya fara yi ta jiya asibiti ya fara samun sauƙi, wata rana uban ya zo duba shi, Dan da farko ba a bari ya je duba shi, dan damuwar da uban kuma ya samu kansa a ciki daga baya. Ya je duba shi wata rana da safe, yaron yana cin kumallon safe, ana ba shi abinci ba su suna ba shi. Yana gani sai ya fashe da kuka ya ce, baba dan Allah na yi haƙuri ka dawo min da hannuna, ba zan kare yanka fulawa ba. Ba shi ba uban ko kai aka bani labarin sai ka ji zuciyarka ta kada. To menene fushi ne kawai sai ya ɗauki wannan matakin gace ne. Kaga daga nan za ka gane hikimar faɗin annabi la taghdab. Kar ka ɗauki mataki kana cikin fushi. Galibi alkhairi ba zai biyo baya ba. Kaddara wanda an halatta maka karama ne ma, misali wani ya maka ta'addanci aka ce rama, dan wance wata za sayyi'atun sayyi'atun misluha. To in kana so ka ci moriyar ramuwar ka bari ka nutsu dan ka tsara tunani, ƙwaƙwalwa ba za ta baka sako daidai ba in kana cikin fushi. Amma hankalin ka ya kwanta sai ka yi planning mai kyau, in ma ramar za ka more da yawa zai fi ka ɗauka baka cikin fushi saboda kana cikin fushi. Kun gane da kyau? Shi yasa annabi ke cewa ai ba jarumi ba ne ba wanda yake kayar da mutane, jarumi mai mallakar zuciyarsa. Abin ya faru amma kai shiru, kila ma har ya saka dariya. Shi abokin adawa gani yake ya riga ya gama da kai saboda kai dariya, bai san ba irin dariyar zaki ce. Ya zara aita nuyuban laysa barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasim. Kace in kaga hakorin zaki a waje kar ka ɗauka murmushi ke ko dariya, akwai wani abin da zai biyo baya. Fala tazunnanna anna laysa mubtasim. A taƙaice dai ana buƙatar mutum ya zanto mai kiyaye wato ainihin zuciyarsa wajen ci, saboda tasirin da yake fushi ke da shi a cikin zuciya fa har abun na haifuwa a fuskar mutum. Kaga fuskar mutum ta yi ja, idan mutum ya yi ja saboda me? Fushi. Ka duba ɗazu hadisin annabi, marra wajhuhu, fuskarsa ta yi ja sallallahu alaihi wa sallam. Ka duba can cikin wani hadisin da muka karanta har ma ya ta launin sai canja, fuskarsa ta yi ja ka annahu sir ko kasir, kamar abin nan da muka fasa kamar garura. Ka duba fa yadda fushi ke haifar da wannan. A cikin shi sa koye shi da rashin ɗaukar mataki lokacin sa ɗin nan da koye shi sai zanto yake da daraja mai girma. Za a zaɓar ma wanda ka ga dama cikin hurul ini, ka ku ba ƙaramin abin nan ba ne ba. Shi yasa aka sajjala wannan cikin suratu Ali Imran, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimin al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Menene sakamakon su? Ulaika lahum jazaa'un maghfiratun min rabbihim wa jannatun jazaa'un maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidin fiha wa ni'ma ajrul amilin. Da haka ba ƙaramin abu ba ne bai zanto mutum ya zanto mai jure mai koyi fushi. La taghdab, annabi ya ce la taghdab, faraddada miraran, shi ko yana kara cewa yi mun wasiya. Kana annabi na cewa da shi la taghdab, kar ka yadda ka ɗauki mataki kana cikin fushi. Kada fushi ya fusata ka kace dole sai ka ɗauki mataki ko ka ɗauki fansa. Rawahu Bukhari, wannan Imam Bukhari ya rawaito shi. Duk wannan na nuna mana falalan masu haƙuri. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. ان كربو daga Abu Hurairah Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'minati, jarraba ba za ta gushe ba dangane da mummuni namiji ko mace, fi nafsihi a jarrabe shi cikin karan kansa kamar rashin lafiya, kamar talauci, wa waladihi ko a jarrabe shi cikin ɗansa, rashin ɗan ko cutar ɗan ko wani abu ya gallabi ɗan, wa malihi ko cikin dukiyarsa ya rinka samun hasara ko kare tattalin arziki. Mummuni mace ko namiji ba zai gushe ba sai an jarrabe shi cikin waɗannan, ɗaya daga cikin waɗannan ko cikin duka. Wani jarrabar kansa kawai za ta shafa, wani dukiyarsa, wani ɗansa, wani kuma duka Allah zai jarrabe shi. Ba zai gushe ba jaraba ta zo masa a ɗaya daga cikin ɓangarorin nan, ta zo ta wuce, ta zo ta wuce, hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'atu, har sai ya gamu da Allah gobe tashin kiyama ba zunubi ko ɗaya ta da shi. Jarrabawa da ake masa ta rayuwa ta daga ta kakkaɗe zunubinsa. Yau wannan musiba ta zo ka jure, Allah ya kankare ma zunubi, gobe wacce ta zo ka jure, Allah ya kankare maka zunubi, ji ba haka gata haka har ka ga cewa Ubangiji ta Allah ya kankare maka zunubin ta gaba ɗaya.
Jarraba ta dukiya ko ta ɗa ko ta karan kanka, kai a jarrabe ka da wani abu. To da haka sai ake buƙatar juriya game da bawa. Dan ka tuna rayuwar gaba ɗaya jarraba ce, kuma baka yi sa kauce mata ba. Allah zai khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji ya halitta mutuwa da rayuwa ƙarshe kuma dan ya jarrabe ku a bayyanar da su wane ne daga cikin ku suka fi ayyuka masu kyau. Ba wai suwa suka fi ayyuka masu yawa ba, ba yawa ake izina da shi ba, ayyuka masu kyau. Aiki mai kyau ko shine wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, ya ce hadisi ne hasan kuma sahih. To dan me zai ce hasan kuma ya ce sahih, tare da cewa hadisi hasan ya sha bamban da hadisi sahih? Shi hadisi sahih shine dukkan hadisin da ya tara sharuɗa guda biyar. Sharadi na farko, ittisalus sanad, sanadin sai zanto ya haɗu da juna, wani ya ji daga wani, tabbas wani ya ji daga wani, lalle ilalla wani ya ji daga wani, tun daga na farko har zuwa manzon Allah. An sami ittisalus sanad. An gane ko? Na biyu kuma al'adala, kowanne daga cikin su ya zonto yana da adala. Menene adala kuma? Sai suka ce malakatun tahmilu sahibaha ala mulazamati taqwa wal muru'a. Wato wata siffa ce da ke sa mai ita ya rinka lazantar taqwa, ya rinka lazantar abin da ke tsaron mutunci. Menene taqwa? Yi na yi, bari na bari. Menene tsaron mutunci? Abu ko halal ne, in ya san abin zai zubar masa da mutunci ba zai ba. An gane ku? Yanzu misali, mutum ya tsaya bakin titi ya bawali, amma ya saki rigarsa daidai yadda lokacin da ya tsuguna rigarsa ta suturce, ba wanda ya ga al'auransa, ya suturce kansa, amma duk wanda ya wuce a titi ga wannan sai ya tsuguna yana bawali. Yanzu wannan ya aikata haramun? Bai aikata haramun ba, amma abin da ya dace da mutunci? Bai dace da mutunci ba. To duk masu mutunci ba sa haka. Duk wanda ya san ya kamata baya haka, sai ya nisanci irin wannan. An gane da kyau? Wannan kuma muna magana idan ya tsaya inda ba wanda ya ga al'aurarsa. Ka duba yanzu da mutane suke a kasuwanni ko ma'aikatun mu, dan Allah za a ga mutum magidanci ya tsaya a bakin titi ya yage al'auransa ana gani, yana bawali, wani wani bayan gida, wani ma yana fitsari yana shan rake, ba abin da ya masa zafi, bai ba san me yake, bai san mutunci, bai san ya kamata. Kuma dattijo ne har da mata da yaya, kila har ƴarsa tana gidan aure. Dan girman Allah baya jin mutunci, baya jin ya kamata cewa, baya jin kunya a ce sirkinsa zo wuce ya ga sirkinsa yana fitsari a bakin titi ko na shan rake. Ai sirkin kai ganka kana shan rake ma akwai kunya. Shan rake ganka a bakin titi, ya ka tsare mai wake da shinkafa bakin titi ma akwai rashin mutunci a ciki. In dai an san ya kamata, an san yadda ya dace. Kai ga ka tsaya bakin titi ka haka ka zagi tsire nawa nawa ka tisga haka a bakin titi, wallahi duk bai kamata ba, amma sai ga mutane suna yi. Duk bai kamata ba. Ba a cewa haramun ne mutum ya wannan, amma abin da ke rage mutunci. Mutum na ganin ka da kima kawai sai ganka da tsiriya a ko rake a kan titi kana sha, wani mutunci kuma zai gani? Duk sai ji ka sa shi ya damu, ka sa shi cikin matsatsi. To duk sai mutum ya kare kansa daga wannan. To ballantana wanda zai saki al'auransa a waje. To kaga ita ta kawa tana sa mutum ya lizinci yi na yi bari na bari, sannan ko mutum ya lizinci dukkan abu wanda yake zai tabbatar da mutunci, ko da asalin abin ba haramun ba ne. An gane ko? Ko da asalin abin ba haramun ba ne ba. Yanzu daga nan gurin idan na tuɓe hulata na yi tafiya daga nan ƙasa har sabon gari, ba wanda zai ji na aikata haramun, na ci karo da wata aya ta Qur'ani ko hadisi. Amma a matsayina na mai wa mutane limancin juma'a ko na kansu salawat, a kawai a ganin na cire kaina ba hula daga nan na tafi har sabon gari a ƙasa, kaga ai ba mutunci. To kaga wannan abu zai rushe mutunci, da haka mutum ba zai ba. Duk wanda ake ganin mutuncinsa kuma bai dace kuma yin wannan ba. Eh? Da haka ya kamata dai kowane musulmi, mace ko namiji, abin da ake so ya rinka yin abin da zai tsare mutuncinsa, ko da abu ba haramun ba ne, walla sana ko abu da ya zama haramun. Yanzu yan kasuwa irin wannan masu fitsari bakin titi ko duk inda suka ga dama, dan Allah da mai wannan rumfar da mai wancan da mai wancan a samu rumfa 10, to haɗa kuɗi mana su kama shago guda sai su mayar da shi ban ɗaki, su ja famfo, su sa ki, su sa makulli da kansu, wanda shagon su ke kusa da wajen a bar masa makulli ɗaya, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Cikin su duk wanda yake buƙata zo da shan kulle ya buɗe, ga ruwa a ciki, ga sutura, ya je duk abin da zai yi, ya gama biyan buƙatar sa, ya alwala ya fito. Da Allah bai kuma mutunci ba.
Bai fi tabbatar da kiwon lafiya ba a gari, bai fi tsaron lafiya, bai fi komai ba. Ai in gwamnati ma ta san abin da take, gwamnati ce ta musulunci ko ta waɗanda suka san ya kamata, ya kamata su tilasta 'yan kasuwa su yi haka. Duk inda aka ƙirga shago 10 a ce to na 11 ban ɗaki. Duk inda aka ƙirga shago 10 na 11 ban ɗaki. Amma ina ne za a zo a yi shaguna wajen 100 ba ban ɗaki ko ɗaya? Can gurin sai a je a yi wani gidan wanka, kaga mutum biyar suna layi gidan wajen shiga ba haya, mutum 10 suna layi. Wannan ya fito, wannan yana jin wannan, ba mutunci, ba tsafta, ba sanin ya kamata. Sai duniyar mu kasa jin daɗinta, kuma a lahira aikin da muke ba na lada ba ne wannan shirma. Dan ya saba hatta koyarwar addini. Kana ban daki, wani ya tsare ƙofar daga waje yana jin ka, duk abin da kake na ji, ina mutunci cikin wannan? Wani lokacin a takuda maza da mata, wani haka dai gashi ga kazanta, ga yaduwar cuta, ga dai dukkan abubuwa makamantan waɗannan. Ya kamata musulmi ko gwamnati ba ce sai su yi ba, su musulmai su bayar da wani samfuri. Samfuri ko gida ne zan yi ne a ce ne zan yi wannan wuri na haya, duk shaguna ne zan yi, to ya kamata in ware wadatattun ban ɗakuna. Su waɗanda za su kama haya wajen ya kasance su gudanar da banɗakunan su da kansu, sun zo za su yi amfani da su. To amma motar ka za ka yi fakin ɗinta bakin kasuwar Sabon Gari ko kasuwar abin nan ko ma wace kasuwa ce, kafin ka je kasuwa ka fito an yi maka fitsari a jikin mota, duk an fitsare ma ta inda zaka shiga motar ma ka rasa yadda zaka yi. Kana tafiya motar ka duk sun sa motar duk sun kashe ma taya da fitsari, kana tafiya ta yi bindiga in girman Allah. Allah ya tsare mu. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce hadisi sahihi ne ko ma'ana ya tara sirda guda nawa? Biyar. Ga al'adala, ga kuma ittisalus sanad. Mun faɗa adala, mun faɗi ittisalus sanad. Sharadi na uku shine tamamu dabti, cikakkiyar dabt. Abinda ake nufi da dabt shine kiyaye abu. To kiyayewa wurin su iri biyu ce, ko kiyayewa ta fuskar ƙarfin harda, ko kiyayewa ta fuskar rubutu. Wannan da ƙarfin harda, duk abin da aka faɗa shi kenan. Kamar irin su Qatada bin da Abu Dausi yake cewa ban taɓa cewa malamin hadisi mai ta mai kace dazu, ya ce duk abin da ya faɗa na riƙe. Yace wa ma katabtu sauda a fi bayda a kafu, tun da nake ban taɓa rubuta baki cikin fari ba, dugon tawada cikin farar takarda ban taɓa yi ba. Yace wa ma sami'at uzuna ya shay'an illa wa'ahu qalbi, da dai kunnuwa na ban taɓa sauraron wata kalma face zuciyata ta haddace. Ga irin sai Imamu Shafi'i, wani ya rubuto hadisi wajen wani malami, Imamu Shafi'i bai samu zuwa wajen wannan malamin ba, sai jira ka ce ba na aran takardun kamar in kufa, sai ba shi ce ai ba ni da lokaci, kai dai ba gashi ka dan duba. Sai ya karɓa yana duba, ya ce ba ni da ta sauri da Allah ya haƙuri, ba ni ina duba haka bar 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 da gama ba shi. Yace ba za ba ko ba lokaci, ce na riga na haddace. Magana ta kare. Sun kai matuƙa wajen har da irin sai Imam Bukhari, irin sai Imam Ahmad bin Hanbal. Ka duba Musnad na Imam Ahmad wajen hadisi 40,000 duk da ka aka haddace da sanadinsa da komai, haddasana haddasana har zuwa manzon Allah. Kwakwalwarsa ta fi ƙarfin kwamfuta. To irin wannan shine hafizu sadar ko dabitu sadar, wanda ya haddace abu da zuciya. Akwai wanda ya san ba da ƙarfin harda, amma zai je wurin malami dai dai duk abin da aka faɗa yana rubutawa. Malami na faɗin hadisi yana rubutawa. Bayan an ƙare ya zo ya sake mai ta ce malam ga abin da rubuta ka ji ko na daidai, ya ji eh daidai ne abin da ya rubuta. To yana tsare da littafinsa, yayin da duk zai ba da hadisi sai ɗauko exercise ɗin sai buɗe ya karanta mutane. To wannan ma mahaddaci ne a wurin malaman hadisi. An gane ku? Sharadi na gaba shine adamu shuzuz, hadisi zanto ba shazi ba. Shazi ko mukhalafatu thiqa li thiqati aw al-awsaq, wato shine amintacce ya saba wa amintattu. Ga waɗannan dukkan su gwarazan mahaddata ne masu adalci, mutum biyar shida sun ruwaito hadisi sun ce annabi ya ce kaza, sai wannan na bakwai shi kuma ya kawo kishiyar abin da suka ce. To sai mu ce nasu shi aka fi tsammanin gaskiya sama da naka, tun da kai ɗaya ne su bakwai. Ba yanda za a yi mutum bakwai su yi tarayya akan kuskure, ɗaya ya tsira a ce shi kaɗai ya daidai, gashi ko ajin su ɗaya wajen harda. An gane ku? Ko ya ɗara su da kaɗan amma sun fi shi yawa. An gane ku? Ko ma kila ce sun fi shi, ballantana kuma ce sun fi shi, ai ba magana. Mun gane da kyau? To sai kuma adamul illa. To wannan sharuɗa guda biyar suna hadisi sahihi.
Idan ka zo hadisi hasan, su ma sharuɗan da duk biyar ne. Bambanci wajen hadisi sahih za a ce tamamu dabti, wannan kuma za a ce khafifu dabti. Wato shi hadisi hasan marwaitansa suna da harda, amma bata kai kwari irin na marwaitan hadisi sahihi ba. Shine kawai bambancin su. Dan haka wannan tunda cikakkiyar harda gare su sai a ce hadisi sahihi, wannan ko tunda harda su sama sama ce sai a ce hadisi hasan. Kowanne dai ana hujja da shi, sai dai wannan ya fi wannan ƙarfi. To yaya lokaci ɗaya za a ce hadisi hasanun sahihun a lokaci guda? Ya zanto an siffanta shi da daraja ta sama da kuma daraja ta ƙasa, wanda dole sai dai ya zama ɗaya, amma ba zai zama guda biyun ba lokaci guda. To yaya za a ba da amsa? Sai waɗansu malaman suke cewa in ka ji Imamu Tirmidhi ya ce haka, mai yiwa hadisin yana da sanadi guda biyu, hanya guda biyu. Wannan hanyar idan an bi, darajar marwaita hadisin makwarinta shine hasan. Idan an bi wannan, su kuma sun kai sahihun. To ya samu hadisin ta hanyoyi guda biyu, sanadin ɗaya sahihun, sanadin ɗaya hasan. To sai ce hasanun sahihun. Asalin zance hasanun wa sahihun, yani hasanun bi isnadin wa sahihun bi isnadin akhar. To saboda yawan faɗin maganar sai aka sarayar da wawun din tsakiya, sai aka ce hasanun sahihun ba tare da an ce hasanun wa sahihun. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, idan ka ga wannan, malamai ne suka yi saɓani, waɗansu malaman sun ce sahihi ne, waɗansu sun ce hasan ne, sai kawo mana maganganun su biyan gaba ɗaya. Waɗansu kuma suka ce a'a, idan ka ga an faɗi wannan hasanun sahihun, to ai shi hadisi hasan matattakala ce ta ƙasa, hadisi sahihi matattakala ce ta nawa? Da sama. Babu yanda za a yi kaje ta biyu sai ka wuce da ta farko kenan. To amma dai waɗancan maganganun guda biyu sun fi ƙarfi. Wannan dai yana fata saboda ɗalibai waɗanda suke karanta mustalah, ko da wani zai tambaye su. قال حديث حسن صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته، كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. فاستأذن فأذن له عمر، فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. قال ابن عباس. To bambancin nuska ne kenan, wani kofin akwai wannan qalibun Abbas, a wani kofin babu. An kai ba hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah su kare ta a gare shi. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce qadima Uyayna bin Hisn, Uyayna ibn Hisn al-Fazari ya zo, fa nazala ala ibn akhihi, sai ya sauka wurin dan dan uwansa, ko kamar dan uwansa kenan ko dan kaninsa. Wannan dan dan uwansa shine Al-Hurr ibn Qais sunansa kenan. Wato kenan wannan ya nuna Uyayna ibn Hisn bako ne a Madina, bako ne shi yazo, da yazo sai ya sauka wurin wani dan uwansa ko dan kaninsa. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu ta'ala an. Abdullah da Abu zai ce shi wannan Al-Hurr bin Qais din wanda aka sauka wajensa, wa kana ya kasance min an-nafar alladhina yudnihim Umar, cikin tawagar mutanen da Umar ke kusantar da su, yana cikin 'yan cabinet na Umar ɗan Khattab. An gane ku? Idan an ce annafaru, adadin mutanen da ya fara daga 3 zuwa 9, waɗansu sun ce har zuwa 10, amma kar ya wuce 10. Duk adadin da bai wuce 10 ba, to shi ne ake kira mai annafar kenan. Wato akwai waɗansu mutane da Umar ya sa su 'yan majalisar sa kamar mutum 10 ko 9, cikin su akwai Al-Hurr bin Qais. Wa kana al-qurra'u ashaba majlis Umar, ashaba majlis Umar, Wato shi Abdullah da Abbas ya ce su makaranta Alqur'ani dama su ne ma'abuta majalisun Umar dan Khattab. Wato wannan ya nuna Al-Hurr bin Qais yana cikin zaratan mahaddata Qur'ani, ba kuma wanda suka yi harda kadai ba, wanda sun san abin da suke karantawa, sun san Qur'anin tilawatan wa tafsiran, ta fuskar tilawa ta fuskar tafsirin suke. Wa mushawaratihi, sune ma'abuta shawaran Umar, kuhulan kanu aw shubbana, shin sun zanto da tijai ko samari, shi dai ba ruwansa. In kana so ka zama dan majalisar sa, takardar shaida shine ka zanto kana cikin dakka masana Qur'ani, ga wurtattun hafizai wanda sun san Qur'ani din, sun san ma'anarsa. Shikenan wannan ya riga ya yi qualifying ɗinka ka zanto dan majalisar kuma dan Khattab. Saurayi ne kai, baka taɓa yin aure ba, a dattijo na ɗan shekarar 60 dukkan nan ba sai da mai shi ba, kai dai ka zama hafizin Qur'ani. Fa qala Uyayna li ibn akhi, sai Uyayna bakon nan da yazo sai ya faɗa ma dan dan uwansa ɗin nan Al-Hurr bin Qais, yace ya ibn akhi, ya kai dan dan uwana, laka wajhun inda hadha al-amir, kana da martaba da matsayi a wurin wannan shugaban shine Umar dan Khattab. Fastazin li alayhi, nema mai izini, ka nema mun appointment, ina so in gan shi. Fasta'zana, yake cewa sai ko Al-Hurr bin Qais ne bi izini. Fa azna lahu Umar, Umar yace ah to yazo mana ban komai, yazo ya faɗi mai ke tafi tare da shi. Falamma da kala, yayin da ya shiga, kala sai yace hi ibn al-Khattab, hi ha babba da kasra, ya arakan kuma daure gare ta, ba za ka ce bahiya sai ma za ta canja. Hi ibn al-Khattab, ita hi din kalma ce da ake amfani da ita don zargin mutum, kamar ka ce ka ji tsoron Allah ya kai dan Khattab, ka kiyaye duniya ya kai dan Khattab, ka kiyaye haƙƙin talaka. Wato dai ya shigo zai masa jafa'i kenan. Hi ibn al-Khattab, ashe ya nemi shigowa fadar ne dan ya faɗi magana mai kaushi. Yace ka ji tsoron Allah ya kai dan Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazla, wallahi in ka tashi ba da rabo baka ba mu da kauri, wala tahkumu fina bil adli, ko baka adalci. Ga shi kai ne amirul mu'minina, ka ji fadan Allah wani mutum da ya taso daga kauyen su, daga karkararsa, ya shigo cikin gari ya zo samu amirul mu'minina ke faɗa masa zuwa abin da ya ga dama. Fa ghadiba Umar, kaga yana cikin fushi kuma ga alama zai ɗauki matakin gaggawa, sai ce ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mummunai, inna Allah ta'ala qala lin nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce da manzon tsira da mutum tabbata gare shi, khuzil afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin. Khuzil afwa, kai riko da yin afwa cikin al'amuranka, wa'mur bil urf, kai umarni da kyakkyawan al'amari cikin duk abin da zaka yi umarni, wa a'rid anil jahilin, ka kawar da kai daga wawaye idan sun maka wauta. Aljahilin anan wawaye kenan. Wa inna hadha min aljahilin, wannan ko yana cikin wawaye. To kaga wannan sune fadawan arziki kenan. Yanzu da fadawan yanzu ne idan suka ga sarki ya bata da ya kai ma ka san sauran labarin, sai a neme ka a wajen fada kawai, ba da yawan gana a ganka ce. Amma wannan da suka ga amirul mu'minin ransa ya ɓaci, sai suka ce inna Allah ta'ala qala lin nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam khudh al-afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahiliyyin. Ya karantar da shi wannan aya, yace wa inna hadha min al-jahilin, wannan ko yana cikin wawaye. Abdullahi da Abbas yace wallahi ma jawazaha Umar, yace Umar bai ƙetare wannan ayar ba ko sai ta kabari hina talaha, lokacin da Hurr bin Qais ya karanta ta, wa kana waqafan inda kitabillah, dama mutum ne mai tsayawa inda littafin Allah ya tsayar da shi, shi Umar bin Khattab. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. To kaga wannan hadisi na nuna mana muhimmancin haƙuri, kuma shi ana ba mutum haƙuri, kuma mafificin abin da zaka ba mutum haƙuri da shi shine me? Ka jawo masa aya ta Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab ransa ya baci, ayyalinka al-Hurr bin Qais matsayi da ilimi din da komai. To amma wani lokacin ko da mutum na da ilimi baya hana kuma yayi fushi. To kuma tun da yayi fushi yana buƙatar ko da na kasa da shi ya tunatar da shi ta hanya mai kyau. Kaga bai kawo zancen sa ba ko hikimarsa, sai ya ce ya amiral mu'minin, kaga akwai ladabi, ya kai sarkin mummune, ko ya Umar bai ce ba, da akwai kaushin zance tsakanin shi da shi. Yace inna Allah ta'ala qala lin-nabi sallallahu alaihi wasallam khudh al-afwa wa amur bil urfi wa arid al jahilin wa inna hadha min al jahilin. Karshen matuƙar wa'azi kenan.
Gajeren zance amma cike da fa'ida. Kaga nan take sai Umar dan Khattab ya rusuna. To kaga haka ake son dukkan ma'abuta shawaranka su zanto ko malamai kai tsaye ko masu kokowar zama malamai. Malamai waɗanda suka karanci addini Qur'ani da hadisi, ko mutanen da kullum ake darasi suna yawan zuwa inda karatu ke, to wannan su ya kamata su zama abokanan shawaranka. Kai dan kasuwa ne, kai dan boko ne, ko kai dan siyasa ne, ko ma me kake yi, bi iznillahi ta'ala ka riƙe waɗannan a matsayin abokanan shawara, ba za ka taɓe ba cikin shawarorin da su baka, musamman in suka zanto ba masu kwaɗayi ba, suka zanto masana ya kamata da za su faɗa ma gaskiya ko ba ka so ko min ɗacinta, ba waɗanda za su kaikaice ka su ga ina ka nufa ba sai su ja aya ta yi wannan wajen. A ba wannan ba, wannan ba za ka amfana da su ba. Da akwai waɗanda suke malamai ne suna da ilimin addini amma kuma suna da wannan taɓewar sai da ba ruwan su, jira suke su ga yalla bai ko sarki ko Alhaji me yake so, irin abin da kake so shi za a yi. Duk inda ka karkata to nan wajen aya za ta yi ko nan wajen hadisi. To kaga wannan taron ka da shi ba zai amfane ka da komai ba. Yayin da duk malami ke jin tsoron ka, taron ka da shi baya da amfani. Ko kai sarki ne, ko kai attajiri ne, ko kai dan siyasa ne, kai kana da malami amma kuma yana jin tsoron ka, taron sa da kai ba shi da amfani. Wannan kuma ba shi ke nuna kana da malami kuma ya zanto baya jin tausayin ka, kuma ya zanto baya ganin mutuncin ka. A wannan ba daidai ba ne ba. Kuma shi addinin musulunci tsaka tsakiya yake, yadda bai kamata ya ji tsoron ka ba, ha ko ba ce ya ci mutuncin ka ba, ha ko ba ce ya wulakantar da kai ba. Yan duk wanda ya kasa ka gaban jama'a, ya Alhaji wani mai kaza, ai baka kyauta ba, kai kaza kai kaza, wannan nasiha ne ko cin mutunci? Amma Alhaji da Allah ina son ganin ka ko saboda waɗansu bayanai da nake son yi, shi da kanshi ya baka lokaci, ina son ganin ka lokaci kaza, to me zai hana mu haɗu lokaci kaza a wuri kaza? Kuka haɗu, tsammanin su zaka kawo masa kukanka, duk hankalinsa ya tashi, sai ka ja masa ayoyin Qur'ani da hadisi kan wani abu da ka ga yana yi wanda ba daidai ba ko game da karan kansa, cikin lafazi mai kyau ka nuna masa matuƙar ƙauna kenan. To duk malamin da zai maka haka to yana ƙaunar ka kenan. Amma wanda zai faɗa ma gaban jama'a, to wannan cin mutuncin kai kenan. Wanda kuma a'a ba zai iya faɗa maka ba, tsoron kai ke ji, wannan kuma wato bai masa abin da ke baya da manufa game da ilimin da ya karanta, taron ka da shi ba ta da amfani. To galibi ko attajirai ko yan siyasa ko sarakuna, su abin da suke so malamin da kawai sai da a kira shi a ce to malam ku yi kaza. Dan Allah ya ina malanta ta take da kima in dai zaka kira wanda ka ce malam ku yi kaza, malam a ce da mutane kaza, malam a yi musu watsi akan kaza. Ma'ana shi ban da shi, shi ya hau tudun mun tsira, ya je Sidratul Muntaha, saboda haka sai da yawa da su, ai a ce musu kaza. A kaga umarni ke baka, in ka sa abin da kake umarni ke baka kenan, ba shawara ba ce ba. Domin akwai kimantawa da mutuntawa tsakanin ɗalibi da malaminsa, wanda zai iya cewa ina ganin akwai kaza akwai kaza, mutane na kaza, inda za a ce kaza da ya, amma ce musu kaza. Wannan ba shawara ba. Wannan dai duk ladabi ne na zaman tare wanda idan mun yi sai mu samu rayuwa ta sa'ida. Ita rayuwa ta munafunci ita ce ba so mai yin rayuwar munafunci. Na san kana yi ba amma in koyi, idan kuma na je wurin wani zan faɗa. Kaga wannan bai dace ba. Ha kuma bai dace ba in ci mutuncinka, laifi ne kake kila mutane ba su sani ba, asirin ka rufe, sun sa ka gaban jama'a in ce kayi kaza kayi kaza, in yi inna alhamdulillah a masallaci bayan an gama sallah in nuna ka in ce jama'a gashi na kaza, kuma an ce lalle addinin nasiha, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. A wannan ai ba nasiha bace wannan, kai ma baka yi yadda za a karɓa ba, kai ma baka yi yadda za a karɓa ba. To idan ko mutum ya maka wauta da jahilci, ka kuma sai ka ɗaukaka matsayinka. Duk wanda ya maka ba daidai bai kamata ka ce sai ka rama ba, sai ka ɗaukaka matsayinka. Shine suka ce zana taqassafihu fala tujibhu khairun min ijabatihi sukutu. Ai wanda ya maka wauta to bai kamata ka bashi ansa ba, domin shiru ɗinka ta fi bashi takaici sama da ka bashi ansa. Dai idan ka bashi ansa kun zama ɗaya, ya faɗi magana ta shirme kai ma ka faɗi shirme, cikin kuwa ya fi iya shirme shi za a duba a gani, sai a ɗora shi kan ɗan uwansa. To amma idan yayi shirme kai shiru baka faɗa walanta na ji me kace, za a ce kaga ya ci mutuncinsa, amma wallahi yayi shiru ba Allah na bai ce komai ba. Sai kai ake hikaito labarinka, kai ake ɗaukaka darajar ka idan an zo maimaita me ya faru. To ba a san ka maidawa wawa martani da wutar da ya maka. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Qalu ya Rasulullah fama ta'muruna?
Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullahi dan Mas'ud Allah shi kare da a gare shi ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce innaha satakunu ba'di atharatun. Manzon Allah yake ba da labarin lalle satakunu ba'di zai kasance bayana atharatun, baba kere da danniya. Athara kenan, abu ne naku na ku duka sai wani ya mayar da shi nashi ne shi kadai. Annabi ce zai kasance wannan a bayana. Wa umurun tunkirunaha, da waɗansu al'amura wanda za ku yi inkarin su, zuciyarku ba za su so ba, za ku gani wajen shugabanninku. Kalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, fa mata amurna, da me zaka umarce mu? Mu yi ƙone ƙone, mu yi zanga zanga, mu yi dake dake, mu yi yajin aiki, me kake umartan mu? Qala, sai maza Allah ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, duk haƙƙin da aka dora muku ku baya. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, naku da aka danne ku nema wurin Allah. La ilaha illallah. Ba zanga zanga, ba yajin aiki, ba ƙone ƙone. Annabi ya san za a yi mana baba kere, za a cuce mu, za a zalunce mu. Sahabbai suka ce da me ka umarce mu? Yace tu'adduna al-haqqa allazi alaykum, ku wanda yake kanku ku bayar. Ba an yi da ku za ku je aiki ƙarfe 8 ba, kar ku tashi sai 3:30. Ba an yi da ku kwanaki guda 5 ne na aiki ba a mako? To kowa ya je aiki kwana 5 a mako, kuma duk wanda ya je 8 kar ya fito sai lokacin da aka bashi na break, ƙarfe 1 zuwa 1:30, ko 1 zuwa ƙarfe 2, ko zuwa abin nan, kuma da lokaci yayi ya koma, kuma kar ya bar office sai lokacinsa, kuma duk haƙƙin da yake nashi ne kar ya karɓi kuɗin wanda zai wa hidima, kar ya ce baya motsa fayil daga nan zuwa can sai an bashi kaza, kar ya ce ba zai sa hannu akan fayil ba sai an bashi kaza. To adduna al-haqqa allazi alaikum, wannan haƙƙin da yake na kanmu ba mu bayar ba, shi yasa sai shugabanninmu kuma suke zalunta mu. Mu muka yi zalunci kafin haka sai su zalunce mu. Wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dhan bima kanu yaksubun. Allah ya ce haka muke ɗora azzalimai akan azzalimai ƴan uwansu saboda abin da suka yi. Shi yasa kullum sai in an samu canjin gwamnati ba a samun canjin system, system din baya canjawa, kawai canjin daga wani zuwa wani ne, amma kulluhum yamshuna ala watiratin wahida, dukkaninsu yamshuna ala khattin wahid, a bisa ga tsari ɗaya suke bi, titi ɗaya, ja ya faɗo ne ja ya ɗauka. Illa iyaka wannan salon damfararsa daban da na wancan, wannan salon cutarsa daban da na wancan. Ƙarshe idan na kasa kuka gyaru muka gyaru gaba ɗaya, ai ba a ɗauko mana shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban karamar hukuma daga sama a cillo shi a ce ku tafi ga shugaban karamar hukuma, daga cikin mu ne za a ɗauka. Kuma dan Allah a ce yanzu cikin shekara 10, 15, daga shekara 15 zuwa yanzu, Kano Municipal, karamar hukumar birni da kewaye, shugabannin ƙananan hukumomi nawa ta yi? Na buga misali ne ita domin ka auna ga dukkan sauran shugaban ƙananan hukumomi. Kaga yanzu kowa sai ya yi tunani ba zai iya bayarwa ba saboda yawan ya kai yawa. To yanzu inda a ce society din akwai mutanen kirki, in wannan ya zo ya cuta, na ba sai zo ya cuta. To amma wannan ya zo ya ba daidai ba, wannan ya zo ba daidai ba, wannan ya zo ba daidai ba, wannan ke nuna society din kowaye ma za a ɗauka. Kila duk cikin 100 da wuya ka samu guda biyu za su tsira su zama mutanen kirki. To ta hanyar haka ko ya za a samu gwamnati ta gari, ya za a samu jami'an gwamnati na gari? Amma idan kowa ya jure, kai ka jure, ni na jure, mun ji ana zaluntar mu amma mun ƙi yin zalunci, ko ba mu goyi bayan a yi zalunci ba a daidai inda muke da aiki. Darakta duk na kasa da shi ya ƙi yadda su yi zalunci, shi ma bai ba. Kwamishina duk na kasa da shi ya ƙi yadda su yi zalunci, shi ma bai ba. Duk wani shugaban unit ko shugaban wani ɓangare a ma'aikata na kasa da shi bai yadda su yi zalunci ko ya ba. Idan aka kawo aka ce kwamishinoni an samu guda bakwai ba su yadda sama da sama da faɗi ba, kaddara duk sauran yan damfara ne, ka samu guda huɗu ko biyar zuwa bakwai ba su yadda sama da faɗi ba, gwamna yanzu zai wata cuwa-cuwa a ma'aikatar ka ce a'a wanda ya saba ka'ida. Ai kowa ya san aikin gwamnatin dokar a rubuce take. Ni ba zan yi ba, illa iyaka ko a fasa wannan abu ko kuma ni ba da yadda ta ba. Kuma lalle zan kira taron yan jarida in faɗa musu. Ma'aikatar ƙasa da safiyo ta faɗa haka, ma'aikatar kiwon lafiya ya faɗa haka, kwamishinan ilimi ya faɗa haka, special duties ya faɗa haka.
Wane ne wane ne, duk su haɗu a samu kwamishinoni guda bakwai jamu bai yarda da wannan ba, ya saba ma ka'ida. Za a yanka wani fili a sai a ce a ƙasa da su fi a yanan gurin ba a tsarin gudanar da gari wannan bai dace ba nan a yi kasuwa, bai dace ba nan a yi shago, mu bai yarda da wannan ba. Nan siki nan siki, yo gwamnan ko ifrit ne shi ya isa gudanar da gwamnatin? Wallahi bai isa ba. Duk gwamnan da kaga ya zalunci a jiha, kwamishinoni sun yarda da shi, kuma kashi mu raba za a yi. Duk kwamishinan da ya sama da faɗi a ma'aikata, directors ɗinsu sun yarda da shi ne, in suka ƙi yarda bai isa yi ba. Duk wani shugaban karamar hukuma da ya tsiya, dukkan kansiloli sun yarda ne. Kila hakimi ya yarda, kila limamin juma'a na garin ma ya yarda. Wai ta kai lalacewa da shugaban karamar hukuma in yana son ya yi sata asirin sa rufe, idan ya ɗauki nashi sai ya aikawa da limamin juma'a nashi, ya aikawa da hakimi nashi, ya aikawa da DPO nashi, a ofisa na SSS zuwa ya aika masa nashi, kowa ya aika masa nashi. Kaga ba wanda ya sai ce masa komai kenan. To idan shi ya zama mutumin banza, ya za a yi duk waɗannan sai amincewa kansu zama su kuma kamar shi? Ai sai su ce mu bai yadda ba, ba ma so wannan kuɗin na me. Akwai wani hakimin da aka bashi firamare guda, ya ce ta mecece firamare din yayan talaka, da wani matsayi gwamna zai bani ita a wata jiha daga cikin jihohin arewa nan. Firamare guda aka bashi, da ya karɓi wannan firamare din, filayen da gwamnan zai rabar sai Allah ne sai iyakar su. Wani mai mulkin gargajiya ne ya ce ban yadda ba, a faɗa min da wani matsayi za a bani wannan firamare din. Firamare ta yayan talakawa fa. To da duk muka zanto ba mutane na Garba, shi yasa sai a gallaza mana jahilai da mun san ba su da ilimi, kuma su mulke mu kuma su wahalar da mu. Dan irin wanda suka mulke mu a nan ƙasar, irin wanda ya kangare ko a sakandare bai ci komai ba, da ya rasa duk yadda zai tsaye shiga soja, ana nan wata rana sai fito a gwamna. Akwai wanda za a bashi a sanar gwamna daidai lokacin da za a sanar yana mes, yana shan barasa ko yana shaka amuru, sai dai gani a NTA a ce ya zama gwamnan jihar kaza. Ko mace ba da ita haka zai tashi. To me yasa haka? Saboda an kasa samun mutane na gari cikin shugabanni, cikin mabiya, cikin talakawa, shi yasa ake gallaza mana wahala. Annabi ya ce dama satukunu ba'di atharatun. In haƙƙin da ke kaina da ke kanka da ke kan kowa muka bayar daidai, wallahi shugaban karamar hukuma ko gwamna kowa bai sai zalunci ba. Ai ba wanda yake zalunci a ƙasar ne ya ci shi kadai, sai ya raba. Tuni wani mummunan shugaba da aka yi baya sunnanta musu, duk wanda zai sata sai ya ba wani, sai ya ba wani, sai ya ba wani, to shikenan ba wanda zai ce komai. Amma su wanda aka babba su ce ba za mu karɓa ba, daga ina ka samu? Daga albashinka ne ko daga taskar mu ce ta gwamnati? Wallahi babu yadda za a iya zalunci. Ku haƙuri yau da dan dumu da muwazin kenan ko. Tu'aduna al-haqqa allazi alaykum wa tas'aluna Allah allazi lakum, muttafaqun alayhi. Mala ya ce wal athratu al-infrad bi shay'i amma lahu fihi haqqun. Abinda ake nufi da al'athara a larabce, mutum ya kadaita da abin da yana da haƙƙi a ciki shi da waɗansu, amma ya kadaita da shi shi kadai, ya zama asara kenan, wato ba baki rai kenan. Wa an Abi Yahya Usayd bin Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah ala tasta'miluni kama ista'malta fulanan wa fulana? فقال إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض، متفق عليه. Wannan hadisi na Usaid bin Hudayr, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna rajulan min al-ansari, wani mutum cikin lansarawa mutanen Madina kenan, wani mutum cikin mutanen Madina ya zo kala ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ala tastamiluni, shin ba za ka dora mun wani nauyi ba, ba za ka bani wani muqami ba, kama sta'amalta fulanan wa fulanan, kamar yadda ka bayar da mukami ga wani ga wani, ni ma tura wata ma'aikata mana. Yana son a bashi aiki. Fa qala, sai annabi ce innakum satalqawna ba'di atharatan. Sai annabi ya kawar da kai, yake faɗa masa abin da ya roka na shugabanci. Ya annabi ya san ya cancanta ko bai cancanta ba, sai ya zo faɗa ba. A maimakon haka sai yake faɗa masa abin da zai amfane shi. Innakum satalqawna ba'di atharatan, lalle baya na fa za ku gamu da babakere bayan na bar duniyar nan, za ku gamu da waɗanda za su yi muku handama da babakere. Fasbiru, in haka ta faru ku yi haƙuri da juriya, hatta talqauni alal haudi. In ka jure ka ba Allah, kai dai baka zalunci kowa ba, na saman yayi ta yi, kai dai ka daure ka ba Allah, an hana ka fetur, an hana ka wutar lantarki, an hana ka ruwa, ka daure ka ba Allah, kai salloli guda biyar, kai salati ga annabi, kai istighfari, kai karatun Qur'ani da zikiri. Annabi ya ce satalqauni alal haudi, Za ku gamu da ni, hatta fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni al-hawdi, har sai kun gamu da ni a tafki na na alkausara. Ku yi haƙuri shine sakamakon ku. In dai an cuce ku kun jure, ku haƙƙin da ke kanku ba ku yi sakaci da shi ba, kun bayar na kun ƙyale wurin Allah, sakamakon ku shine a saka muku da tafkin alkausara. Dan Allah ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin saƙon da al'ummar musulmai take buƙata kenan a yau, sama da ruwan da za mu buƙata a yi, irin waɗannan hadisan. Shi yasa ba rayuwa mai kyau dole sai da hadisan manzon Allah. Ka rinka jin kamar da kai ake yanzu yanzu nan, saboda annabi tun da aka turo shi shine annabi har zuwa tashin kiyama. Period ɗinsa ba ta wucewa har kiyama ta tsaya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa usayd bi dhammi al-hamzati wa hudayr bi ha'in muhmalatin madmumatin wa daɗin mu'jamatin maftuha. Wato usayd zaka yi wa al-hamza dhamma kenan, hudayr zaka yi wa ha'un mara dugu kai mata dhamma, sannan kuma daɗin kuma kai mata fataha, daɗin kuma mai dugu kenan, wallahu a'lam. Wa an abi Ibrahim Abdullah bin Abi Awfa radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال: يا أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو، واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Ibrahim, shine Abdullah ibn Abi Aufa. Abdullah ibn Abi Aufa, Allah shi kare da gare shi, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al-aduwa, cikin wani sashi na kwanakinsa waɗanda ya haɗu da abokanan adawa a ciki. Idan an ce al'adu, abokin adawa, ɗaya ne, 10 ne, miliyan ne, duk al'adu ya gaskato a kansa. Laqiya fiha al'aduwa, annabi ya gamu da abokanan adawa a wani sashi na kwanakinsa wata rana a wani yaki. Lokacin da ya zo bai fara yaki ba, in tazara, sai ya jira hatta iza malati shamsu, har sai lokacin da rana ta bar tsakiya, wato lokacin azhar yake. Wato wani ladabin jihadi kenan. Ina masu jihadi, ina yan gwagwarmaya, ga ɗaya daga cikin ladabban jihadi. Annabi ya fita daidai lokacin wajen 11 ko na abu makamancin haka, bai fara kai farmaki da ɗauki ba sai da ya bari an yi azhar, don ya dace da lokacin sallar farilla. A gabatar da sallah ta farilla, bayan ta a roƙi Ubangiji nasara, a yi tawassuli da sallah ɗin wajen neman nasara, sannan kuma a yi huɗu ba. Lokacin da ya jira rana ta kauce, hatta idza malati shamsu, rana ta kauce daga tsakiya, qama fihim, sai annabi ya tashi tsaye cikin sahabbai, fa qala, ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al aduwi, ku daina fatar gamuwa da abokanan adawa, ku daina cewa ina ma mu haɗu da su, a'a, kar ku yi fatan haka. Was'alullah al-afiya, ku roƙi Allah waraka, waraka daga dukkan dangin abin ki. Fa idza laqitumuhum, amma idan kun haɗu da su, sun fito kun fito, ba wai fata kuka yi ba, su suka takale ku, su suka zo muku, fasbiru, to ku yi haƙuri, ku jure, kar ku gudu. Rukunin cin nasara kenan, haƙuri. Dan in baka da haƙuri, da kaga an kashe dan wanka sai ka gudu, baka da juriya, ko an soke ka sai ka gudu, ko an kawo farmaki sai ka gudu. Amma in kana da haƙuri sai ka jure. Ai in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In suna jin zafi, in kuna jin zafi ne na sara ko na suka ko na harbi, su ma suna jin irin yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, kuna da fifiko a kansu, shine kuna fatan aljanna, su ko ba sa sa rai game da ita. Amma radadin ɗaya ne, kun ɗara su kuma da fatan aljanna, su ko ba su da wannan fatan. Wa alamu, ku sani, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, annal jannata tahta zilal suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi ne. Ma'ana sai wanda ya fita jihadi shine ake sa ran shiga aljanna. Ma'ana dai jihadi yana cikin abin da ke lamunce shiga aljanna kai tsaye, saboda a cikin jihadi akwai shahada. Shahidai kuwa Allah ce rayu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Su suna nan a raye ana arzuta su. Rayukansu da aka zare daga cikinsu za a sa cikin cikin ko kundin wani tsuntsaye kwarra da suke kaiwa su komo cikin aljanna. An kai ruhinsu aljanna kafin gangan jikinsu ya karasa. Suna can suna moruwa da kayan ɗanɗanon gidan aljanna. Ba wanda zai mutu ya yi fatan a sake dawo da shi duniya don ya sake mutuwa a dawo da shi ya mutu irin wanda ya shahada, kamar yadda annabi ya bayyana cikin hadisi. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, sannan sai annabi ya faɗa tsira da abinci tabbata gare shi, yace Allahumma munzil kitab, ya Allah ya mai saukar da littafi. Munzila akwai ya'un nida'i domin munzila mudaf ne, alkitabi mudafun ilayhi, munada mudaf kuma dama zai zama mansub ne. Kenan ya munzil kitab, ya Allah mai saukar da littafi, wa mujriyas sahab, ya wanda yake gudanar da girgije, wa hazimal Ahzab, ya mai rinjayar tawagar kafirai, ihzimhum, ka rinjaye su, wansurna alaihim, taimake mu akan su. Abinda annabi yake nan. Sannan sai aka ai ba sai an faɗa maka me ya faru ba daga baya. Hadisin yana ne ya tsaya ma kai ka san bayan me ta faru. Lalle an shiga gumurzu da ɗauki badan. To wannan shine ƙarshen wannan babu, muttafaqun alaihi wa billahi tawfiq. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu.